Gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka da ma sauran makwabta na Afirka wanda suke makwabtaka da Afirka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sake waiwayo akalanmu ya zuwa wajen madugun talakawan Najeriya, Ahmad Sadiq Madugu, wanda tsohon wato mai bada gwagwarmaya ne akan wannan shiri tun daga shirin Dan Al'umma ya zuwa shirin Da Na Gaba a wannan tasha mai albarka. A Malam Ahmad, barka da zuwa cikin wannan shiri na Da Na Gaba.
To, alhamdulillah.
Masu kallon mu za su so su ji ci gaban shirin da muka yi a wancan lokacin, wanda muka dasa daga inda wato matsaloli suke da kuma yadda za a shawo kan matsaloli, musamman a wannan nahiya ta Najeriya. Duba da yadda wani lokaci muka rutso kanmu na rashin tsaro, a yanzu jihohi daga cikin jihohin Najeriya, wa'yansu jihohi sun fara wato yunƙura da domin gabatar da wata doka ko kuma wasu dokoki waɗanda idan aka bi su, ya Allah za a samu mafita akan wannan tsaro na ibtila'i da ke faruwa musamman a wannan Najeriya. Ya kake ganin wannan abubuwa da ke gudana musamman a yankunan Najeriya, irin wanda ya shafi yankin Zamfara, Sokoto, Katsina da sauransu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Waslim alim. Sunana ne da kuka sani dai, Ahmad Sadiq Madugu, Madugun talakawan Najeriya kuma wakilin talakawan Katsina. To, cikin hukuncin Ubangiji yau Allah ya ƙara kawo wannan gidan TV ya haɗa shirye-shiryenta a Jamhuriyar Kamaru da duka ƙasashen Afirka har da wasu ƙasashe ma. Wato ita wannan gidan TV, abin da sa muke yaba mata yau kullum, domin duk mutumin ko kuma duk wata masana'anta da ta damu da al'amarin da ta shafi ƙasarka kai tsaye, to ya kamata wannan gidan rediyo ko kuma gidan TV a yaba mata. Don haka muna godiya ga gidan talabijin na Hausa TV da kuma masu gudanar da shirye-shiryen na nata, domin irin rawar da suke takawa ba za a taɓa cimma nasarar da ake a cimma ta fannin tsaro ba in ba tare da 'yan jarida ba. 'Yan jarida su up front tiya na samun nasara duk da ake nema a tsakanin al'umma. Don ba ɗan jarida, duk cigaba da yake nihin za ka samu, ba za ka taɓa samun wannan cigaba ba. Shi yasa muke jinjina ma wannan gidan rediyo, gidan TV na Hausa Bakwai. To, na sha faɗi a wannan zauren cewar shi harkar tsaro harka ce wadda Bature ke ce mawa collective responsibilities. Kowa shina da rawar da zai taka domin A cimma nasara ko kuma a cimma abin da ake sa cimmawa in terms of rage raɗaɗin ta'addanci ga al'umma da abin ke shafa kai tsaye. To, alhamdulillahi, mun waye gari yau a Najeriya an samu al'amur na taɓar tsaro, kuma waɗanda ake zargin ko kuma ake tsammanin su ke da alhaki na kawo na rashin tsaro. To, abun idan ba a mai adalci ba, to ba za a taɓa samun nasarar da ake so a cimmawa ba. Kwanan nan na ce muku yaƙi ba a cinsa da bakin bindiga, amma akwai strategies, akwai shirye-shirye da yawa wanda za a iya gudanarwa, aiwatarwa, wanda zai sa a cimma nasara. Alal misali, kwanan nan jama'ar duniya sun ga ƙarin Amerika da magoyanta shekarar 22 suna yaƙar 'yan Taliban na Afghanistan, amma ƙarshe ma ka cimmawa ba cimma komi ba. Dole a dawo kan teburin sulhu a sai da za a yi a samu biyan buƙata. To, munan Najeriya yau an waye gari, dama can muna kira talakawa da muke wakilta cewar shi fa tsaro fa, shi da kanshi talakan akwai rawar da zai taka. Don haka nan shi shugaban ƙasa akwai rawar da zai taka, gwamna akwai rawar da zai taka, 'yan majalisu akwai rawar da taka, kowa akwai rawar da zai taka. Sai kowa ya taka rawarsa daidai wa daida, sannan za a samu biyan buƙata. To, sai gashi da abun ya yi tsamari, an waye gari gwamna jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, Matawallen Hausa, ya zo ya kawo wani strategies, wani shiri. Amma kafin a shirya fa, kada ku manta, shi bahillacen nan waɗanda ake zargi, ko kuma hilanin nan, kuma su wanda ake zargi, waɗanda ake tsammanin su suna cikin daji ne suke tayar da hankulan wanda suke cikin daji ko kuma cikin gari, kuma suna so suke hana kiwo ko su hana noma. Buhari shugaban ƙasa ya zo Najeriya ya ƙaddamar da wani shiri na maido riga, domin shi komi in za a tsaya a dibe shi, adalci ake ma juna, a ga daga ina ake, menene musabbabin wannan tashin hankalin da ke addabar arewacin Najeriya, menene musabbabin shi? Ɗaya ne, ƙasa ce aka shata, kai ga naka, ni gano wancan gana shi. Kafin Najeriya ta samu fetur, duk ɗan Najeriya ya tabbatar da cewar ai da hides and skin da noma da wannan kuɗin da ake gudanar gwamnati a ƙasar Najeriya. To, su ake da hides ɗin nan and skin ɗin nan? Su ne Fulani kenan. Da kuɗin su ne aka rayu ƙasar Najeriya, aka tarare ta, kuma da kuɗin su da dukiyarsu ne aka samu man da yanzu ake takama. To, su an ga waye gari wannan ɗan abin da Bature ya musu, colonial masters, wanda ake ce ma riga, open grazing da ake cewa, wanda aka zana musu. Wata kwambarin ƙara fasara muku abin da ake da open grazing. Wata hanya ce, wani wuri da aka eba musu cikin dazuka, aka musu mono, aka musu famfon tuka-tuka, aka tanada musu da hanyar da za su bi duk ƙasar Najeriya domin su yi mutu. 'Yan Najeriya ne, suna da 'yanci, suna da yadda kowa ke da haƙƙi da 'yanci, suna da 'yanci. Don haka nan su wannan tunda ba cikin gari suke ba, me za a yi musu a sustain ɗinsu domin irin rawar da suke takawa na mineral sources na ce da ƙasar Najeriya gaba? Shi na ka ba musu wannan open grazing ɗin nan, ruwa da ake ce riga. To, aka waye gari saboda son zuciya na mutane manoma, saboda son zuciya na masu unguwanni da masu kuɗi, saka ƙwace wannan open grazing din. Sai ta kasance shi Bahillace ba shi da hanyar da zai bi, dole sai ya ratsa gonakin mutane. To, inda ya ratsa wannan gonakin mutane kuma, sa ce ya zo ɓanna. To, wurin zuwa ɓanna ɗin nan, sa akwai 'yan sanda a musu hukunci, a kama musu shanu, a kasara su, da haka da haka da haka da haka har aka kai Bahillace koma dama can mutsiyaci ne da arziki, sai kuma mutsiyaci babu arziki. Kuma gwamnati na kallo, wanda suka shuɗe, mutanen unguwanni suna kallo, manoma na kallo. Bahillace ya zama Ba shi da hanyar da zai iya bi ya je kiwonsa lami lafiya a ƙasar da da kuɗi ne da gumu ne da kuma kiwo ne ake nemi abin da ake takama da shi, fetur ɗin a ƙasar, a ce bai da yanci. Kun ga tunan an saki hanya, ba nemi zaman lafiya ba. Sai shugaban ƙasar Najeriya, Allah mai nasibi, sai ce abin da ta kamata a yi, a zo a maida ma Bahillace open grazing ɗin nan ruga, wanda kuna shaidan jarida, gwamnati da na kudancin nan sun ce su ba su ma yadda ba.
Gaskiya ne.
Su ba su yadda ba, suka yi fatali da wannan daftari na shugaban kasa. Kuma akwai gwamnatinmu na arewa su ma wanda su ma wasu abin da suke ba saboda siyasa ko kuma suka san dalilin su, suka fatali da wannan open grazing. Domin shi mutum idan za ka mai adalci ko za ka yaƙe shi, to kai mishi mazauni, ko da ka gama ya ƙasa, to ga inda zai koma nan, 'yancinsa ya samu 'yancinsa, to sa samu zaman lafiya. To wannan kenan. To sa Buhari sai ya zo ya yi launching open grazing a jihohi 25 na Najeriya, wanda ke nan Katsina ya zo ya ba da biliyan kuɗi wanda za a zo hilanin nan a maida musu wannan riga tasu. Bayan wannan, gwamnan jihar Katsina ya zo ya ga rashin tsaron ya yawa, don haka nan sai ya ce ya za a yi a samu daidaito ne, a samu hanyar da za a samu koya ne talaka ya dan samu sauƙi ya yawonsa yadda gwamnati ta shi ne. Don haka aka zaɓe su. Sai wani kwamiti na wasu mutane na securities aka zo aka yi bincika, gane cewar to wayannan mutane idan na so a cimma gurin wannan abu, abu guda za a yi. Na farko aka ba shawara cewar kasuwannin da ake ci a rufe su, fataucin da ake na shanu a rufe, hanyar da ta linking Katsina, wata hanyar Zurmi kenan zuwa Gusau, a rufe wannan hanyar. To da aka yi wannan, ana tsammanin za a samu sauƙi. To kafin zartar da wannan hukunci, saka zaka ce to 'yan sanda ma a jihar Katsina mutum nawa ne? Saka ƙididdiga, 'yan sanda ma da ke jihar Katsina ba su mutum 3,000 ba in ma sun kai. To mu a ƙididdiga, mu a Katsina mun kai miliyan 8. Yaushe na za a ce ɗan sanda 3,000 zai ba mu tsaro? Kun ga akwai breach a gap ɗin. Gap ɗin ba limit, gap ɗin babba ne, is too wide. Sai gwamna ya ce to abin da za a yi, a kira 'yan sintiri, wa'annan 'yan sa kai, a je a koya musu yadda ake halbin bindiga. Dan gwamna ya yi abin gannan da 'yan sanda.
Ya haɗin gwiwa.
Da haɗin gwiwa da kwamishinan 'yan sanda, aka zaɓi waɗannan matasa, aka je aka horar da su yadda za su iya harbin bindiga. Ɗaya kenan. Na biyu, sai kuma gwamna ba an gama horar da su, an gama komi, sai yau cikin satin da muke shiga, da muka shiga ɗin nan muke ciki, sai gwamna ya ce to wa'annan kasuwannin an rufe su, maganan mutum ya je gidan mai da galan an rufe, hanyar Jibiya zuwa Zamfara, hanyar Zurmi, a Zurmi an rihe, maganar da dare ka wuce ƙarfe 10 bisa abin hawa ko keke napep an rufe. Don mene ne? Don a samu hanyar da za a dakule ta'addancin da waɗannan mutane suke yi. To alhamdulillahi, mu abin da za mu ce kullum namu sai dai mu yi addu'a. Domin me? Domin haƙa ta fara cimma ruwa. Domin me? Yin tun yanzu jiya kwana 2 da yin abun, amma idan jama'a suka ji abin da ke faruwa, irin arrest din da ake yi, irin development da aka samu, to mutum zai mamaki. To development din ba dole sai mun faɗe shi a nan gidan TV ba.
Kana ga cewa kwana biyun nan da aka yi wannan an samu ci gaba?
Ai ina tabbatar maka mutanen da aka kama, irin ci gaban da aka samu. Dama can shugaban kasa taɓa cewa wannan abin da ke faruwa ya kamata a binciki hakimai da masu gari. To gaskiya nan wurin gidan TV ne wanda ba kowane magana ake saki ba, da mu security issue magana ce is very critical, ba kowane ake sakinta ba. Amma duk wani addu'an da a jihar Katsina ya tabbatar da kwanan nan uku da aka saki wannan doka, an samu ci gaba 100%, domin irin arrest da aka yi da ci gaban da aka samu tun da aka fara faɗa da waɗannan mutane, ba taɓa samun irin wannan nasara ba. Domin me? Ita yaƙi da ganin ta ai zamba ce. Kana cikin daji, san kama fetur, za ka sa babur ɗinka ka murɗa fetur, an yanke. Sano da za ka je ka ɗauka ka kai kasuwa, in ka ɗauka ba kasuwa da za ka yi, an yanke. Hanyar da kake bi an ta ka abi, kaga kenan dole kai ma za ka shiga taitayinka. Dama kafin a yaƙe ka an gaya maka ga wurin ka an tare dan maka. Don haka ya rage naka, sai ka zo kamar kai kiyamar leni. To tun da gwamnati ta mun rigata, ya kamata dama rigata ita ce kawo rigimar nan. Ga rigata an mani, bari in koma rigata in aje makamai na. Yadda ka ga abin da ke faruwa a Borno, haka mu ma yanzu abin ya kasancewa nan in Katsina yanzu haka.
To kana ganin wannan abu zai haifar ma ɗa mai ido?
Ai ina tabbatar maka, kaga yanzu Katsina ta fara sa wannan doka, Zamfara ta sanya.
Aka ce ai siyasa ce, mice ce, sai ga shi Tambuwal, shi ma wanda yake abun ganin siyasa, abun gace adawa ce, shi ma ya sanya. Neja an sanya. To ina tabbatar maka nan arewa nan gaba kaɗan ko Kaduna ma an sanya irin wannan dokokin, domin ana ganin ai in ba ta wannan hanya bace ba, babu ta hanya wanda za a samu nasarar da ake so a samu. Kuma nasarar da ake so a samu ba wasu ake kazan kushi ba yaƙi da ganewa da mutum ya ɗaga hannun shi sama, duk abin da yi a dokar duniya, a dokar haƙƙin kare haƙƙin al'adama, ba sai ka halbe shi ba, kama shi kake yi, zama prisoner yaƙi.
In ya ɗaga
In ya ɗaga hannu yawa. Don haka wa'annan mutanen mu da ake buƙata, ƴan uwanmu na, dangin mu na, ko ba ka nan bane, ƴan Najeriya na. Don haka na abin da ake buƙata su ladabta, su ce sun tuba, su aje makamai, su dawo.
To kana ga tubar ba za ta zama tuban mazuru ba?
Ai in tabbatar maka tuban ba za ta zama tuban muzuru ba, domin me? An kawo 'yan gari, 'yan sa kai wanda su ba su da interest sai garinsu.
Gaskiya ne.
Su ba su da komi, garin su kawai suke so, talaka iyayen su suke so. Don haka nan shi bari shi idan kaga an ce abu ya kai ta, an ce talaka ya kare kanshi, gwamna guda ɗaya wanda aka zaɓa ya zo ya ce ya kamata talaka zo su kare kansu. Bayan wannan a zo a ce a injecting din yan civil JTF. In ka lura ko Borno ma ai akwai civil JTF da aka yi.
To Alhaji Ahmad, ban katsi hanzarinka ba. A matsayinka na madugun talakawa, kaga kau talakawa suke sana'o'i na dabbobi da kuma ire-iren wa'annan abubuwa na hawan mashin. Kana ga cewa ba a takura ma al'umma ba, kuma ina mutane za su sa kansu ire-iren wannan takura da aka yi masu?
Wata kon kaga development da ya ganinta tana zuwa da repercussion, tana zuwa da advantage and disadvantage. We Nigerians, we are not ready for development. Why did I say we are not ready for development? Abu guda ne. Da cashless policy da ake da babu shi a Nigeria.
Babu.
Kana ko cashless policy babu shi a Nigeria. Don haka barawo na iya zuwa kan hanya ya tare ka, ya samu kuɗi a wurinka, don da kuɗi zaka ɗauka ka je kai fatauci.
Gaskiya ne.
Kuma barawo na iya zuwa gidanka, ya dira gidanka, ya da kuɗi gidanka. Sai ka kawo wani policy aka ce cashless policy. To wanda suka yi dokai sun ga amfanin dokar ne kawai, amma ba su ga implication ɗin dokar ba, domin shi wancan barawo mai tare hanya, kana in ya tare hanya ba ka san bai samun kuɗi.
Gaskiya ne.
Wannan barawo mai zuwa gida, in ya gida bai samun kuɗi. Kai kuma kai policy, to kana ganin mai makomashi? Kana ganin zai tuba ne hakan nan ne kawai ya haƙura bai samun kuɗi? Bai zai haƙura ba, dole zai samu strategies wanda zai samu kuɗin shi. Sai sa suka bulo da kidnap. To kai mun ji gwamnati hana ka yawo da kuɗi, mun yadda. Da gwamnati ta hana ka aje kuɗi gida, mun yadda. To muka ɗauke ka, ka je kai da kuɗi ka mana.
Gaskiya ne.
Ina ta kamar ni.
Eh.
To we are not ready for the development. Da ce we are ready, wanda suka buɗe business za su ce ah, idan aka yi wannan, wa'ancan mutane za su kawo ta hanya za su rinka cuta a al'umma. To development da aka samu na cashless policy da aka a Najeriya, wanda mun da cashless policy, yawo da kuɗi. Komai yanzu ya koma yanzu bisa iska. Kamar zani ko? Don haka wa'ancan miyagun mutanen da not ready su tuba. Don haka na sai suka bullo da wannan strategies din. Sai sa kaga aka samu implication wajen cashless policies ɗin nan. Don wancan mutane ba maganin su tukunan ba, sai sa ga abin sai koma kidnapping, da kidnapping sai koma banditry, sai koma abubuwa da yawa. Wato ya za a samu kuɗi ne kawai.
Gaskiya ne.
Sai ka kafance ni.
To Hamad, a nan wurin wani irin tsari kake ganin gwamnati za ta yi domin ta inganta talakan da aka takura cikin irin wannan hidima?
Ai tsare-tsare wanda ta kamata gwamnati ta yi sana da yawa. Na farko, reorientation.
A ba su horo ke.
Na al'umma. Ta ya za a ba al'umma reorientation? Hanya guda ne, ta ku 'yan jarida, a gwada mutane mahimmancin zaman lafiya, ɗaya kenan. Na biyu, sauƙaƙa rayuwa. Ana cikin tsadar rayuwa wanda ya kowa sani.
Gaskiya ne.
Akwai zaman kashe wando tsakanin matasa, wanda yake idan ana so a samu security, idan baka yi tackling ɗin redundancy na teeming youth ba, you are not fighting insecurity.
Gaskiya ne.
Idan baka sauƙa ma talaka rayuwarsa ba, you are not fighting security. Wato kon da abin da ka son ga maka, duk wannan abin da ga ana yi, idan ko talaka bai samu sauƙi ba fa, Akwai damuwar security.
Akwai damuwa.
Don haka dole gwamnati ta bullo da hanya, tsadar abincin nan da ake yi, a samu wata hanya wadda za bi a rage, zanto talaka na iya cin abinci 3 square meal ba tare da ta da hankalinsa ba, ya zanto talaka na iya biyan haya, ya zama talaka dan rayuwar da ya ɗauka yana iya yi. Amma yanzu ka lura, yanzu misali an ce gero 700, masara 700, shinkafa 1400. Yanzu a yini wani mai aiki ne yanzu talakan Najeriya, average sauran Najeriya, samu 2,000 a yini? Babu.
Babu shi.
Don haka nan wannan abun yana ƙara haddasa rashin tsaro, domin idan kai haƙuri, wani ba zai haƙuri ba. Don kuma muna kira ga gwamnati ta zo ta diba ta gani wannan tsadar abincin da ke addaba talakawan Najeriya, menene musabbabinsa. Ko da ke na ga shugaban ƙasar Najeriya an kori ministan agriculture da ministan power, an kore su shekaran jiya, an yi sauka saboda aikin su. Kenan kilan isu gwamnatin ta gwamnati ta diba ta ga cewa akwai matsala ta hanyar wannan ministan abinci. Don menene? Akwai rumbunan gwamnati. Wata kan abin da ke so in gane, let us be frank to ourselves, gwamnatin Najeriya tana son talakan Najeriya, talakan Najeriya ba son kai ne. Kan da wannan magana?
Na'am.
Ai gauran da aka noma bayan gidan wa ake noman ta yi da dawai da masarai, ba da dala, ba dala an ka saye su ba.
Gaskiya.
Dala za su yi tsada.
Nan ake noma.
Na ake noma su.
Gaskiya ne.
Idan an ka ce dala na, to me ruwan dala da gero?
Ha, babu.
Me ruwan dala da karas?
Babu.
Haka babu. Son zuciyarmu na. To tun da son zuciyarmu na, gwamnati ta yi shiri yadda noma za ta yi daraja. Mu kuma sai mutane mu suka amfani da wannan opportunity suna takura wasu talakawan, sai gwamnati ta buɗe rumbunta. In ta buɗe rumbunta, ta saki rumbunta, wa'annan masu gidan kaji fa sa wani da hatsin nan da wannan gidan masu giya sai su samu hatsi wadatacce. Haka hatsi sai ya sauka dole.
Gaskiya ne.
Kai talaka, tun da baka san dan ya samu, talaka ya samu sauƙi, kai gwamnati ka gwada ma talaka, ni fa na san halinka, na san abin da yake ciki, don haka na buɗe rumbu. Kamfunan nan an giya, masu yin giya da kamfuna masu yin biskit, masu amfani da masu gidan kaji ɗin nan, wannan masarai da take wahala, sai idan gwamnati ta buɗe rumbunta sai ta yawa, sai na gwamnati. Mu wannan nan kaza dole kai doka saida tun da gashin ya wadata. To ina so ina kiran gwamnati ta yi wannan shawara. Na ɗaya kenan. Shawara ta biyu da zan ba gwamnati shine, idan wannan sabon ministan da aka rantsar ɗin nan, maganar shinkafa ake yi tun daga bako, kai tun daga ina zan ce, tun daga kai tun daga nan abun gan nan yar Gamji, har ka je Zamfara, har ka je Kabi, har ka Sokoto, wallahi shinkafa ce, shinkafa ce, ga ta nan shuka ta, ga ta nan kuma ta yi kyau. Kafin sani, kafin gwamnati nan ta zo, shinkafa Hausa ba a cinta.
Ba shi.
Karola muka ci 400, 500. Shiga saka rawa aka mata ba mu sai.
Ba sai gaskiya.
Gwamnati ta zo ta ce, a idan ƙasa tana son ci gaba, dole masana'antu a raya masana'antu. Ta zara zato a hana shiga da shinkafan nan, mutane mu su yi noman shinkafa, su gyara shinkafan, ko yana ɗauki ma'aikata. It's a welcome development. To da aka zo aka mai da aka hana shigar ta Turawa, aka zo namu da talakan ke nomawa, talakan da ke kuka yana kada ƙararrawa ba shinkafa ba a sai. Aka zo wani shugaban ƙasa ya zo ya zai ce, to yanzu ran turan mun dakata, kai talakan naka za a saya yanzu. Talaka zo rashin imani, dan me zai ka kara mana shi kuɗi ya zai da muture ba sai gwamnati.
Gaskiya.
Gwamnati ta yi wannan abun ne dan kai talaka naka da ba a siya a rinka ci. Saboda kuma an zo ana ci, dan me? Saboda bala'i zaka zo ka aza mai bala'i har sai na tura su zo da. To ina son gwamnatin Najeriya ta tsaya ta diba, wannan sabon minista zai tsaya ya diba, ya karatun ta natsu akan noman shinkafa da ake. Idan manoma da ƙungiyar AFAN na Nigeria Rice Association, Nigeria Farmers Rice Association, idan ba za su iya zama su yi wani geji na shinkafar Hausa ta mutan nan ba, wadda da ba mu ci, sai zuwa Buhari ya gwada mana muhimmancin ta domin zamu raya kanmu, ai masa ɗauke aiki. To a sai yadda za a yi a sa subsidy akan shinkafa waje, ima haraji za a yi haraji don ya don kofe wa'annan, domin mutanen mu na Najeriya suna amfani da dokokin Buhari suna takura mutane. Wannan ta laifin Buhari ne. Kuma Buhari ya kamata ya zo ya sa idon mikiya, ya diba ga dokokin da yake yi, shin yana amfana talakan Najeriya ko wasu mutane ke amfana? Yanzu ka duba custom.
Gaskiya ne.
In ka duba hukumar custom, ka Buhari ya zo ya leƙa gani me ke faruwa. Buhari ya yi dokoki masu yawa domin talakan Najeriya samu sauƙi, amma mutane sun amfani da wannan dama suna azabtar da talakan Najeriya. Kuma Buhari ko ya sani, muna ga mishi, talakan Najeriya yana cikin hukuba, domin gero 720, dawa 720, masara 720, shinkafa 1400 da ta waje ta Najeriya.
Gaskiya ne.
Don haka nan a san hanyar da za a bi talakan Najeriya ya samu sauƙin al'amuran rayuwa, abinci, shine za a samu nasara na daƙile wannan ayyukan ta'addanci da yanzu kurje faru a Najeriya.
To mun gode ƙwarai da gaske, Hamad Sadiq Madugu. To mun gode ƙwarai da gaske, Hamad Sadiq Madugu. A Hamad, kayi zafi, duk da dai kuma ana gwada mana lokaci yayi.
To, a gurguje Hamad, menene kiranka musamman ga mutanen Najeriya?
To, kira na ga talakawa wanda nake wakilta, wata talakawan Najeriya kuma da wanda nake wakilci na Katsina, ina kiran mu so mu sanya kishi na ƙasanmu gaba, domin babu abin da ya ƙasanmu a wannan halin da muke wanda ya yi ƙasanmu muhimmanci. Domin ƙasar Najeriya idan mun ka bari ta dare, wallahi duk duniya ba ta ɗaukan mu. Mutum miliyan 200 baƙaƙe, yadda muke da cin tsiya, to ba za ta ɗauke mu. Don haka nan mu zo mu haɗa maganar tribalism, maganar wani kabilanci. An girbi kabilanci za duniya ai, amma yanzu muna nan Najeriya muna fama da kabilanci. Maganar ya kamata yanzu a ce duniya yanzu a riga an waye, amma sai ga dan Najeriya professor yana da kabilanci, sai ga mutum doctor da kabilanci. Kai da ka zama professor in ba a Najeriya ba, yau sai na kake zama tribalism saboda Allah. To, don haka ina kira ga talakawan Najeriya, ku zo mu zo mu zauna mu kasan mu addu'a, mu kasan mu. Yanzu nan ba zan muke da kai ba, wala wasu mutane ne suka sacrificing rayuwarsu muka zanna ni da kai nan wurin.
Gaskiya ne.
Ina baka labari da mu da wayancan mutanen ba su ɗauka da rayuwarsu ba, da daga ba za zauna nan wurin ba. Mu yanzu me muke yi don mu sadaukar da rayuwarmu ga ayanmu nan gaba? To, shi kamata mu sa gaba domin mu zo mu samu su wata Najeriya wanda za su zanna lafiya, su ji daɗin su, su kuma dole sai mun sadaukar da kanmu. Don haka yana kira ga talaka, mu zo mu sadaukar da kanmu, mu sa ƙasar mu farko. Duk abin zai kama na rarraba kai, mu aje su gefe guda, don mun waye addinance, mun waye culturally, mun waye komai, mun waye. We are very social, babu na mu sani ba. Nan Najeriya we have the, bari in gaya maka malam, duk gasar Qur'ani da ake a duniya, Najeriya ke ci. Ka ko san kenan ka mun san Qur'ani.
Gaskiya ne.
Mathematics a America, dan Najeriya ta zo ta ci.
Gaskiya ne.
An sha yi da English, 'yan Najeriya suke ci. To, don haka akwai Akwai ƙwallo na nan gurin, amma abin da muke buƙata, mu yi amfani da knowledge din ta wace hanya?
Kwalwa.
Ta hanyar da za mu bunƙasa tattalin arzikin ƙasanmu domin kowa ya samu abin yi.
ƙasa.
Ba haka nan ita gwamnati ta ci gaba. Yanzu ka lura, yanzu wannan insecurity din yana undermining din Ayyukan da Buhari ke yi.
Wasu abubuwa.
Ba yanzu ba mai kallo ana titi ba, abin da mutane zai kallo sai insecurity. Saboda me? Saboda ya undermining din, saboda ita kasa ba za ta tama zama sai an samu conducive environment. Wannan gwamnati tana ƙoƙari ta samu conducive environment nan, amma saboda insecurity nan ya undermine din wannan, ba ga wannan effort din. Da haka yana kira waɗannan mutane kuma wanda suka takura mutane, muna addu'a gare su. Idan masu rabon tuba ne, Allah ya ina musu ruwa ne, Allah ya shirya da su su tuba, su da cikin mu, mu ci bauta kasan mu da su da wanda halice mu ma halice subhanahu ta'ala. Idan ba su ruwa ba ne ba, Allah shi kadai sai da zai da su. Mu kuma wanda mu shiga ba, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare malaman mu, Allah ya kare shugabannin mu, Allah ya kare talakan Najeriya, Allah kare duka ƙasar Najeriya, Allah ba mu zaman lafiya a duk inda muke.
Amin. Ahmad Sadiq Madugu, a Madugun talakawan Najeriya, Madugun talakawan Katsina. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bawa wannan tasha ta Hausa Bakwai TV, a tauraruwar al'umma. To, a masu kallon mu, ana gwada mana lokaci ya halinsa. Duka duka a nan za mu dasa aya, sai mai kowa mai komi ya sake kai wani lokacin inda za ku ji ci gaba wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtanmu na ƙasashen Afirka, ne Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan